Hukumar tace fina-finai tana neman Safara'u domin ta hukunta ta akan waƙoƙin ɓata tarbiyya. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu, ya baza komarsa a wajen neman Safara'u domin ya mata hukuncin da ya dace da ita akan irin waƙoƙin da take yi na iskanci da ɓata tarbiyya. A cewar rahoton da Dokin Ƙarfe ta fitar, ruwa a jallo Afakallahu yake neman Safara'u, kuma ba ma ita kaɗai hukumar take nema ba, har da abokin aikinta wanda suke waƙoƙi tare, wato Mr. 442. Safara'u dai ta zaɓi wani salo ne na yin waƙoƙi wanda yawanci take furta kalmomin iskanci da batsa a cikin waƙoƙin nata. Sai dai tunda Safara'un ta fara irin waɗannan waƙoƙi na sakin layi, ba mu ji cewa hukumar tace fina-finai tana neman ta ba sai a wannan karan. To tuni dai muka samu labarin cewa Safara'u ta cika wandonta da iska tare da ita da Mr. 442, wato sun gudu daga Kano saboda tserewa daga neman da ake musu. Saboda ita hukumar tace fina-finai tana da hurumi ne a iya Kano kaɗai, wato idan mutum ya tsallaka ya bar Kano ya tafi wasu guraren irin su Kaduna ko Abuja da sauransu, to duk baɗalar da zai aikata a waɗannan garuruwa, hukumar tace fina-finai ba ta da hurumi ta kama shi, balantana ma ta hukunta shi. Wanda wannan dalili ne kuma yasa su masu Safara'u suka cika wandonsu da iska, tare da ita da abokin aikin nata wato Mr. 442. Hakika Safara'u ta yi ƙaurin suna kuma ta samu karɓuwa a cikin salon waƙoƙin da take yi na batsa, amma kuma babu inda waƙoƙin nata suka fi yawo kamar shafin TikTok. To da alama dai mutanen Kano sun fara tashi tsaye akan waƙoƙin batsa, wanda mafi akasari yanzu su aka fi musamman akan shafin TikTok. Domin kuwa a yanzu haka ma har wani lauya ya rubuta takarda yana so ya maka Ado Gwanja a kotu akan wata sabuwar waƙarsa da ya yi mai suna Chess a Sosa. Kuma shi ma lauyan ya yi wannan yunƙuri ne saboda ganin waƙar za ta lalata tarbiyyar matasa.